Talaka sai da jin ƙai, talaka sai da jin ƙai. Masu kuɗi zuwa masu mukami, ku riƙa tallafawa, ku riƙa tallafawa.
Ba wanda ya taɓa tunanin shinkafa yanzu za ta kai naira 65,000, ga ta ana sayan ta. Wani bai da halin sayan rabin tiya ma. Akwai wanda muna gani, ka ga mutum babban mutum da riga te da mota te, in ya zo rabin buhu ma bai iya sayi.
Na so wake 70,000 ba biyu, na saida shi 70,000. Yanzu na koma na je na iske shi 86,000. Ya za a yin so shi?
Lamarin kawai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abun sai dai sai gyaran Allah dai kawai. Saboda yanzu malam, da abin da ka saida, in ka saida atamfa misali 7,000, idan ka koma za ka so ta, sai ta ƙara maka akalla 500 ko 1,000. Shugabannin mu su ji tsoron Allah, san cewa ranar lahira Allah ya tambaye su akan shugabancin suke yi.
Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri mai suna Kuncin Talaka. Shiri ne wanda ke kewaya lungu da sako domin jin ra'ayi da kuma nasabi na al'ummomi, irin halin rayuwa da suke ciki. Masu kallon mu, a yau za mu kawo muku wannan shiri a cikin birnin Katsinan Dikko. Za mu zanta da 'yan kasuwa da kuma ma'auna domin jin yadda farashin abinci yake kasancewa a ƙasa Najeriya, musamman jihar Katsina.
Talaka sai da jin ƙai, talaka sai da jin ƙai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ibrahim Babagana, mai sai da turarukan wuta da humra da irin kayan Saudiya da Dubai da Malaysia da dai ƙasashen duniya inda ake oda kaya ake kawa.
Ya kuke kasancewa wajen kasuwa?
To lalle abin sai dai a ce alhamdulillah. Ta kowace ɓangare an riga an taɓa mu dai a matsayin mu na talaka, ko ina an taɓa mu. Tun daga matsalar ta shahi mai fetur kenan, da kuma kayan abinci, da kuma in ka ɓangaro zuwa wajen mu kayan da muke saida na yau da kullum. Kaya ne na kyalkyali wanda sai an ci an koshi ma ake za, saboda duk wanda yana shafa turare ai ya ci ya koshi, ya samu walwala, ya yi wanka, har zai iya shafa turare. To kaga mu muna fama da irin wannan ƙalubale din ta hanya kowace hanyoyi an riga an taɓa wannan abubuwan, tun daga farashin dala din da tsadar rayuwa. To mutanen da suke sayan turaruka a kowane kullum ko sati ko kullum suna zuwa suna saya, alhajin sai ga sai ƙarshen wata, ƙarshen watan ma mutum ya ɗauki albashi ta abinci yake ba da turare ba. To kaga ko wannan abu mu ya shahe mu 100% ya shahe mu gaskiya, Alhaji Musbahu.
Baba Gana, za mu so mu ji menene kiranka a matsayinka na babban ɗan kasuwa?
To kira in dai zan yi kira a wurin gwamnati shine gwamnati ya kamata tana da abin da za ta iya yi, domin gwamnati uwa ce. Akwai hanyoyin da za ta iya bi don taimakon talaka ko kuma warware wannan matsala. Misali, in ka ɗauki ƙasashen duniya, iya inda muke zuwa muna kallon farashin, akwai ma farashin gwamnati, akwai kuma farashin 'yan kasuwa. To kenan gajiyayyu suna da inda za su je su saya farashin gwamnati. Idan sai a ce abu ana sai da shi 1,000 a kanti, to kuma an buɗe wani wuri na gajiyayyu da ake saida shi 500. Kenan kaga irin wannan ƙasashen su sun yi tsari wanda talakokinsu ba za su shiga cikin irin wannan halin ba. So kuma gwamnatin Najeriya gwamnati ce wadda tana da halin da za ta iya yin wannan abun. Ta kowace hanya an ka kalli Najeriya, lalle tana da halin da za ta iya wannan abun, tana da wannan capacity din.
Baba Gana, idan aka ci gaba da tafiya haka, kana tunanin akwai abin da zai faru?
Tabbacin dai, amma abin da zai faru Allah kaɗai ya sani. Sai dai a matsayin mu na ɗan adam da za mu iya yin harsashe, a zahiri abin da muka gani abu ne hali wanda zai faru wanda abu ne ba mai kyau ba, gaskiyar magana.
Menene mahangarku a matsayinku na 'yan kasuwa?
A matsayin mahangar mu dai, kaga yanzu misali idan kana da kanti, kana tare da yaran da suke kama maka hududi na yau da kullum guda 20. Misali in ka ɗauki wasu manyan kantina haka na cikin garin wanda ke da mutum 150, ya maida su 100 yanzu. So kaga in aka ci gaba da tafiya, ɗarin ma zai rage su ya maida su 50. Kaga mutane 100 sun zauna ba su da aikin yi. To kaga ba a san me za su koma yi ba. To da haka ne muke kira da gwamnati in ta kalli wannan abin da idon basira, akwai hanyoyin da za ta bi ita kanta gwamnatin ta taimaki talakoki, saboda wannan a samu walwala, ya kasance wannan kuncin halin da ake tunanin za a shiga ya kasance an kauce mashi. Don duk abin da muke hangowa na san suna hango shi. Shi yasa muke dan ba da shawara kaɗan daga cikin shawarwarin da muke ba da, gwamnati ta kalli wannan abin da idon basira. Gaskiya ana cikin halin kakaniki, Alhaji Musbahu.
To Baba Gana, gwamnati na bakin yunƙurinta a cewarta, kuma mutane na ta bata shawara, amma abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Baka tunanin kila an bar wani abu ne?
An ba abubuwa da yawa. Maybe in ka kalli abin da idon basira, ta inda ya kamata a yi taimakon ba ta nan ake yin sa ba.
Kuma gaskiya, kamar yadda aka ce gwamnati na da faɗi, a muddin idan gwamnati ta yi taimakon, musamman abin da ya shafi mu 'yan kasuwa, za mu gani. Yanzu misali, inda a ce akwai wani abu da aka yi ɓangaren 'yan kasuwan, za mu gaya maka an yi ɓangare kaza, an yi ɓangare kaza, an yi ɓangare kaza. So in ka ɗauki wannan matakin, mun san da cewa yau da kullum ko ina zai iya samu da izinin Allah.
Suleiman Sani yana ɗaya daga cikin 'yan kasuwa a wannan babbar kasuwa, wato Central Market. Za mu so mu ji yanayin kasuwanci, musamman na shinkafa da 'yan Najeriya suka fi ba ƙarfi wajen saye domin su ci.
To sunana Suleiman Sani Katsina. Ina kasuwa a Central Market ta Katsina, a nan Northern Gate, Suleiman Sani, Central Market Store. Yawwa.
Za mu so mu ji yanayin kasuwa, musamman ta shinkafa.
To wannan dai yanayi da za mu ce, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An shiga wani yanayi wanda ba mu taɓa tunanin za a shige shi ba. To amma ko mene ne yana da sala, ko ba gaskiya ba? Yanayin rayuwar nan kowa ya san shekara 5 da ta wuce zuwa 6 zuwa dai 8 ma gaba ɗaya ba haka take ba. Saboda an zo da wani tsari wanda aka ba masu kamfaninnika. Ni yanzu kaga shinkafa gida nake saida, amma banki ta waje ta wadata ba don al'umma su samu sauƙi ta kowane ɓangare. Akwai damar da gwamnati ta ba masu kamfaninnika wanda an yunkuro ma kamar za a buɗe boda wannan sabuwar gwamnatin. To sai ya zamto cewa suna cewa za su yi asara, za su yi asara. To gwamnati bata fahimci mutanen da ya dace ta dinga shawara da su ba. Wa'annan manyan attajiran masu kuɗin, a ko da yaushe talaka su yake ma wahala, su yake ma neman kuɗi. Kullum kuɗin su hawa yake yi, su kuma biyan bukatun su kawai suke dubawa. Kuma abu na farko zuwa na biyu da ke jawo wannan matsala, akwai rashin tsaro. Noman da ake yi cikin kashi 100 ya ragu ya dawo kusan kashi 30, an zidda 70. To dole a samu matsala. Kuma shinkafar waje tana taimaka ma shinkafar gida ta kowane ɓangare, kowa kuma ya riga ya sani. Ba wanda ya taba tunanin shinkafa yanzu za ta kai naira 65,000, ga ta ana sayan ta. Wani bai da halin sayan rabin tiya ma. Akwai wanda muna gani, ka ga mutum babban mutum da riga te da mota te, in ya zo rabin buhu ma bai iya sayi. Sai ya ce mamu muna fasawa tiyoyi, a bashi tiya 5 ko tiya 3. Sai mu ce i muna fasawa, ya zami, saboda yanayi ne ya riga ya zo da haka. Sai a fasa a bashi. Wani kuma mai sayan buhu guda shine zai kokarta ya jajirce ya ga yadda zai haɗa kuɗin buhu guda ya ga ya aje gidan shi. To gaskiyar lamari muna ba gwamnati shawara, in dai wannan mulki dan al'umma ake yi kuma dan ci gaban mutane, ba ana yin shi ba dan wata manufa, to a san halin da jama'a suke ciki. Kowa ya sani, ba wanda bai san halin da mutane suke ciki ba. To a farka a taimaki al'umma, kada ƙasar nan ta zo ta koma wani ɓangare na daban wanda kuma a rasa yadda za a taro abin.
Idan aka ci gaba da irin wannan, me kake ganin zai haifar da shi?
To na farko dai maganar zaman lahiya, maganar masu shaguna su aje abinci aka ta haka ba za a ƙara ba, saboda mutane da sun ji yunwa ta ishe su za su zo su dinga ɓalla shagunan mutane. Akwai lokacin da muka rutso sati ɗaya ma da ya wuce, da kuɗin ka zaka zo kana neman shinkafa ma babu, saboda ta yi karanci. Kuma duk wannan abun abu biyu ne, rashin tsaro da rihe boda shi ya ja wannan matsalai. Shine kawai in gwamnati za ta ɗauki shawarar mu 'yan kasuwa, saboda muna son jama'a su samu sauƙi, a dawo irin rayuwar da ake canda, ko da ba irin ta ba dai a dai samu rangwame. Yawwa, mai ma shi ma yana daga ciki, saboda in za a ɗauko maka buhu daga yankin Ɗandume ko na masara ko na shinkafa, in za a ɗauko ma shi 700 ko 600, yanzu sai ka biya kusan 2,000 sannan a kawo maka shi. Kaga abu ya ƙara taɓarɓarewa, ko ba gaskiya ba? Janye tallafin man fetur yana daga cikin abin da shi ma ya haddasa wannan fitinai gaba ɗaya. To muna roƙon gwamnati ta duba wannan lamarin, ta tausaya ma al'umma. Za a koma ga Allah kuma kowa sai an tambaye shi. Su taimaka su duba in tallafin nan za su maida na mai, su maida, kuma su buɗe mutane boda su ci gaba da hudodin rayuwarsu, a samu sauƙin rayuwa. In aka biya wa masu kamfaninnika a ce za a karya su, saboda kusan mutum miliyan 200 da wani abu ke Najeriya yake rayuwa, masu kamfaninnikan nan in ka kyasta su ba su kai mutum miliyan 1 ba. To gwamnati ta bar ɗaukar shawarar masu attajiran nan tana ƙyale shawarar talakawa. Sha talakawa suke zaɓe. Attajiri da yawa wani zaka same shi bai zuwa hilin zaɓe je zaɓe. To ya kamata gwamnati ta taimaki jama'a. Wannan gwamnatin ana ta kyautata zaton cewa ta talakawa ce, za a yi adalci, za a abin gannan. To yanzu gaba ɗaya masiho ba kudu ba arewa, ko ina ta shawa.
Mu zo mu ji ya lamarin kasuwa.
To lamarin kasuwa sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abun sai dai sai gyaran Allah dai kawai. Saboda yanzu malam duk abin da ka saida, in ka saida atamfa misali 7,000, idan ka koma za ka siyo ta sai ta ƙara maka aƙalla 500 ko 1,000. Kaga ciko za ka yi. So 'yan kasuwa mu, ƙananan 'yan kasuwa mu da sun durƙushe.
Ga kaso ga shagunan za ka yawancin su an kulle, so ba jarin. Masu ƙananan jari sun ce jarin su. So abubuwan ne gashi nan dai kawai sai dai mu ce alhamdulillah kawai abun za mu ce kawai kenan.
To ko akwai wani kira ko shawara da za ka yi ga shugabanni ko ga masu hannu da shuni?
To kiran kawai da zani ga shugabanni su ji tsoron Allah, san cewa talaka yana wahala, abin da zai ci bai da shi. Gidan da ake ci abinci sau uku a rana yanzu bai a ci sau ɗaya ba ko sau biyu, wani wata ma ba a ci. To su ji tsoron Allah. Mu kuma talaka mu koma ma Allah, mu ta istighfari. Muna ta gama Allah matsalolin mu, Allah kawo mu ɗauki. Wani mutum bai iya dama wani hali da muke ciki.
To a hangenka menene ya jefa mu a wannan yanayi?
To ni a hange na dai, na ɗaya akwai cire tallafi da aka yi, ya yi contributing sosai wajen tashin kayayyaki na man fetur aka cire. Ya kawo contribution wajen kawo kasuwa. Tunda amma kuma an ba ɗan kasuwa. Amma masu man nan yawan kaje wani sai da ma kaza, wani sai da ma kaza. Kai kuma in ka je kaso kaya sai ka cire kuɗin mota, ka cire kuɗin mai, ka cire kuɗin mai, ka cire ga a ƙarshen ka sai da shi ba riba. Ba riba.
To menene mahita?
Mafita dai kamar na gaya maka malam, mu ji tsoron Allah ko talaka su shugabannin mu su ji tsoron Allah. San cewa ranar lahira Allah ya tambaye su akan shugabancin suke yi. Mu kuma talaka mu koma Allah kawai, mu ta istighfari, mu ta halala. Allah kawo mu sauƙin al'amari. Allah kawo mu mafita.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Alhaji Aliyu Maje Mai Masara. Ni ne sakatare na ƙungiyar masu sai da hatsi ta jihar Katsina.
Ya yanayin kasuwanci yake irin na awo?
To, yanayin kasuwanci yana nan yana tahiya kon gaba kon baya. Da daɗi ba daɗi ana ta yi. Ga ƙalubale. To kaji.
Kaman ƙalubale na me kenan?
Ito, yanayin hauhawar farashi da ake bisa kai shi yanzu, kaga ƙalubale ne ga ainihin masu saye da mu masu saidawa, da kuma mu da in mun saida muke zuwa mu sawo, kaga duk ƙalubale ne. Me ƙalubale? Duk rayuwa dama ba ta tahiya haka nan sun sai an dan samu jarabawa kowace iri ce. Yanzu kamar yanzu kila kafin mu fara hirar nan da kai, kila na fara gaya ma wasu matsaloli da ake fuskanta. Na so wake 70,000 ba biyu, na saida shi 70,000. Yanzu na koma na je na iske shi 86,000. Ya za a yi in so shi? In ma na sawo shi ma na kawo yanzu, shi wanda ya zo saye na saida mai jiya wani tsohon farashin, yanzu ya dawo na ce mai kaza, cewa za a yi daga jiya zuwa yau na ƙara farashi, wani dalili? To alhali abin nan ba noma kake ba, ba kuma shi gare ka su to ka aje ba. Wayanda da yake sayan su ɓoye su sa su to laihuka na gare su, saboda su dama masifa kawai suke jira. Mu kau jari ne kake dan juyawa, sai ka saida ka sawo. In ka sawo yau, gobe ka koma kuma sai ka ji farashin jiya daban na yau daban.
To a nan me kake gani mafita?
To mafita dai mutane su ji tsoron Allah, su ɗeba son zuciya, saboda duk abin da ke faruwa son zuciya ke haifar da shi. Ko mine ne, kairan ko sharran, son zuciya ke haifar da shi. In ka so zuciyarka ka kyautata alkhairi za ka yi. In ka so zuciyarka ka yi kuntata ma al'umma ko ka yi wani abu wanda bai dace ba dai, to son zuciya ne. Saboda haka in mutane za su ji tsoron Allah, saboda duk abin da za a tara, wallahi tallahi ba abin da za ka tai da shi. Wanda bai da ko sisi da wanda aka mutu aka ban ma miliyoyin kuɗi da wanda ya nema ya samu, duk inda aka kai wancan nan za a kai ka, daga kai sai likafanin nan. To abin da duk za ka tara Alaji, ko don wani mugun abu ka tara abin duniya, wallahi ba abin da zai amfana ma da shi sai sharri ma.
Sakatare, idan aka ci gaba da wannan tafiya me kake hange?
Eh to tsakani ga Allah, kaga gidaje ne ana rihe su ko? To ko ka rihe, ka rihe ga banza in dai za a tai da wannan kuncin rayuwai. Dan nan Yawwa, dan an waye gari yanzu nan cikin satin nan ina gaya ma wata babban matsala wadda ta tada ma hankali.
Me yasa?
Dan nan cikin kasuwa ya ɗauko turmin atamfa ya kawo man wajen ƙarfe 3 na rana, ya ce ma Alhaji da Allah in sai turmin atamfan nan ko nawa in bashi ya koma gida ya kai masa. Na cewa ne kaga bai ma saida ba, shago garai, bai ma saida ba balle ya je ya kai ma iyalin shi abinci. To kai ana irin wannan Alhaji, ai masifa ba karama bace ba. To balle in yau, to kuma akwai babban matsala wadda ake fuskanta yanzu. Misali, ba a yi wata 3 ba na rinka so masara manigi Naira 20,000, ishirin da wani abu. Yanzu ka ɗauka an abu na naira 20,000, yanzu ana so ta naira 60,000. Ko ba ko jiya 60,000 muka so masara jiya. Duk buhu ɗaya, duk buhu uku ya koma kuɗin buhu guda. Wanda zai so tirela ɗaya, kuɗin sun koma kuɗin buhu 100, don tirela ɗaya buhu 300 take ɗauka. Ka je da kuɗin tirela ɗaya ka so buhu 100, jarinka a taƙaice kamar ya yi ƙasa. Inda duk kake aje buhu 300 nan, da an zo aka ga buhu 100 sai a ga kamar ma babu shi. To kaga wannan matsala ce babba, kuma kuɗin ne, ba wai kuɗin suka ruga ba, kuɗin ne suka koma wajen kayan.
To a ƙarshe menene kiranka ga shugabanni?
To su ma shugabanni akwai matsaloli irin nasu gaskiya. Dalili kuwa gaskiya abubuwan ne watakan wanda suka haddasa matsalolin nasu abin ne a nan Najeriya yanayi duba da al'ummar ƙasar da shugabannin ƙasa abin bai yiwa. Duba da wasu ƙasashe inda aka ci gaba, za ka ga babu yanda za a yi a ce irin wannan matsalolin na faruwa. A ce ƙasa kamar Najeriya ana tahiya haka kamar ba gwamnati. Ƙasashen da aka ci gaba kana iya samun wani abin farashin shi yana iya shekara da shekaru yana na yadda yake. Daidai wannan tsadar rayuwar duniya ce baki ɗaya, amma ba da irin ta Najeriya ba. Abin namu nan ya yi zama muni, ya yi muni nan. Saboda in ma price control ake wasu ƙasashe, duk inda gwamnatin tarayya gwamnatin ƙasa za ta je ta da kaya, tallafin da take sawa, duk abin yadda za a ce a sayar da shi ga 'yan kasuwa, abin ya zo hannu hannu ma ba zai taɓa wuce kaza ba. Za ka ga ko da mai babban jari da mai ƙarami ba zai taɓa wuce wannan jarin farashin ba. To shine ake samun takaitaccen farashi. Amma wannan ya je ya so yau, gobe daban wannan farashin, wannan nashi daban. To me zai hana wannan masihun su karu? To amma da ƙasar za ta saita al'umma ƙasai, ta saita ƙasai, wallahi tallahi da wannan bala'in ba mu fuskanta shi.
Farko dai muna godiya da Allah, kuma Allah ya ƙara mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daraja. Matsayina na Sama'ila Ciyaman, ni kiran da ke gare ni gaskiya, a riƙa zuwa irin wannan masana'antoci, ba sai ta dabbobi ba, duk wata masana'antu da ake yi, to a riƙa zuwa ana shawartar shugabanninsu. Kuma shawarar da zan ba da, a riƙa rantsar da su da Alkur'ani cewa idan tallafin mutum ɗaya za a ba, zai tabbatar da adalci, ya ga mutanen da ke sana'a masu adalci, masu riƙon amana, wanda za su tattala su ci da iyalansu domin a samu sauƙin rayuwa. To ina ganin shawarar da zan ba da kenan, a riƙa neman shugabanni a tabbatar da su, an rantsar da su, saboda koda sun yi abin da bai dace ba, to a ba su da Allah da kuma rantsuwar da suka yi.
Ku riƙa tallafawa.
Masu kallon mu duka duka nan za mu dasa aya a wannan shiri, sai mai kowa mai komi ya sake kai mu wani lokacin inda za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin ko kuma ci gaban shirin. A madadin sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da kuma dukkanin wanda ya taimaka shirin yanzu gare ku, ni Musbahu Abubakar nake cewa mu huta lafiya.
Talaka sai da jin ƙai, talaka sai da